Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa wannan bidiyo namu. Ni ne naku Techie Abba a cikin wannan channel mai albarka mai suna Techie Abba. Da fari ina godiya ga mutanen da suke mana subscribing da sharing na bidiyoyin mu yanda muke ganin su a social media. Sannan kuma yau bidiyon da muka kawo muku bidiyo ce da za ta yi magana akan wata waya daga kamfanin Infinix. So wannan waya da za a yi magana akan ta ana mata kira da suna Infinix Hot 9 Play. So wannan bidiyo waya ne daga cikin kyawawan wayoyi masu riƙe batir da sauran abubuwa makamancin haka. So da Allah ina roƙonka, idan ka manta baka mana subscribing ba ko kuma yau ka fara zuwa wannan channel ɗin, so da Allah a kasan bidiyon zaka ga wata alama mai alamar ja a rubuta ta da subscribe, sannan da Allah sai ka danna a kanta, ka kuma danna ƙararrawar sauti domin samun tunatarwa idan mun saka sabon bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu. Da fari, idan burinka na sayi wannan waya buga game ne, ko kuma ma kai mai buga game ne gaba ɗaya, ba sai akan wannan waya ba, kana da ra'ayin buga game, so bana baka shawarar sayi wannan waya sabili da yadda wayar take da abubuwanta bata kai wayoyin da ake yin su don yin game ko kuma sauran haka ba. Za ka iya yin wasu gema-geman masu sauƙi wayanda ba su da nauyi, amma gema-gemai masu nauyi irin su Call of Duty ko kuma irin su PUBG da sauran gema-gemai masu ƙarfi a waya, bana baka da shawara ka sayi wannan waya ko kuma ka nema kai aiki da wannan waya ma kwata-kwata, saboda wayar ba ta biya maka buƙatar ba, kuma asali an yi waya ba don ta riƙe irin wahalhalu kamar gema-geman ba. Sabon tsari a bidiyon mu na yau shine za mu fara gaya muku kuɗin wannan waya. Ana sayar da wannan waya ₦52,000 a kuɗin Najeriya, sannan kuma takan tashi akan $135. So wannan waya tana zuwa ne akan processor mai girman Helio MTK A22, sannan kuma takan zo ne da RAM 2 gig, shi yasa na ce muku wayar ba ta game bace ko kuma wasu wahalhalu kamar haka. Phone memory ta 32 gig, sannan kuma batir ne abu mafi ƙarfi a jikin wannan waya. Sannan kuma wayar tana zuwa ne akan Android 10, sannan kuma akwai gyara da Infinix suke ma Android 10 ɗin, su ma kan zuwa Android version nasu kenan, shi ma mai girman 10, su wanda suke sa mutane application da ba sa buƙata akan wayoyinsu. Sannan kuma wannan waya tana zuwa ne da network, ma'ana ƙarfin internet da ke ɗauka ko ƙarfin light da ke ɗauka mai girman LTE kenan, that is 4G kenan wayar take ɗauka. Babu 5G a jikinsa kamar yadda muke gani a sauran manyan kamfanoni da suke yin waya irin Samsung, a iPhone da waɗansu manyan kamfanoni da suke yin waya suna kan 5G. So amma wannan waya yana kan 4G ne shi. So ina ga 4G ɗin ma kamar ƙasa kamar Najeriya da kuma ƙasashe kamar Afirka waɗanda har yanzu a 5G bai iso ba. So ina ga ko an ba mu wayoyi masu 5G zai zama ba ta da amfani a gurinmu tunda ba mu da ƙarfin network na 5G. Ko da wayar mu tana ɗaukan 5G in, dole za mu dawo muna aiki da layuka masu 4G. A'a, ban manta da abubuwan da wayar take zuwa da shi ba. Kamar dai kowace Infinix, idan ka buɗe kwalin abubuwa da zaka samu a ciki, haka ne wannan waya. So yanayin yadda muka canza tsarin bidiyon ne, ina ga kuma kamar haka yafi. So in baka ga sauran bidiyon da muka yi review akan wayoyi ba, so zan bar maka link na wayansu daga ciki a sama nan, zaka ga wata 'yan rubutu ka duba. So daga ka buɗe kwalin wannan waya, abun da zaka fara gani ita wayar da kanta, sannan kuma in ka ɗaga ta zaka samu wata kwali da fefofi a ciki na 12 plus 1 month guarantee, ma'ana wayarka idan ta ɓaci a tsakanin wata 12 an kara maka kuma da wata ɗaya, ma'ana wata 13, shekara ɗaya da wata ɗaya kenan. So za ka iya kai wayar ka gyara, a gyara maka ita kyauta a shagunan Kalke idan har akwai Kalke a garin da kake. Sannan kuma sai akwai charger a ciki mai girman 10 watt, sannan kuma akwai USB cable, sannan kuma akwai earpiece, akwai abin cire SIM, akwai kuma case na waya fari, ma'ana silicone case kamar kowace waya. So wannan charger da take kan wannan waya an samu matsala irin wadda aka samu akan Tecno Spark, Tecno Pova 4 da muka yi video akai. So sun ma wannan waya batir mai girman 5000 mAh, sannan kuma batir da aka ma waya amma batir mai kyau ne. So ina ga Infinix su ma wannan ce waya da suka fara ɗaura ma batir mai girman 5000 mAh a cikinta. Sannan kuma da suka mata caja mai ƙaramin caja. Wannan caja iya 10 watt ce, sannan kuma ba za ta iya maka cajin wayarka da wuri kamar sauran fast charger ba. Babu fast charger. Dalilin rashin fast charger a wannan waya, abu na fari shine USB da suke aiki da shi. Idan sun saka Type C za su iya samun fast charger, sannan kuma kan charger da suka turo maka za ka iya canja ta, amma dai wannan suka sa a cikin kwalin waya 10 watt ne. So 10 watt kuma idan za ka yi cajin wannan waya da charger mai 10 watt zai ɗauke ka tsawon awa 3.5 kamar dai Povio. Za mu bar maka link nata a sama, za ka taɓa ta ka kalli bidiyon ita ma. Ita ma za ta ɗauke ka kusan Awa 3.5 kamin ta cika. So amma dai za ka yi cajin, sannan kuma za ta iya daɗe maka zuwa awa 24 ko ma fiye da haka. Kamar dai kullum, idan ka dubi bayan wannan waya, za ka samu jerin kyamarori ne guda biyu. So ɗayan kuma kawai an yi circle ne, amma babu kyamara a cikinsa. Sannan kuma akwai toci a wannan waya, akwai kuma fingerprint sensor, ma'ana gurin fingerprint a bayan wannan waya. So a gefen damanta idan ka duba, za ka samu akwai power button, sannan kuma akwai volume. Ɗaya gefen ta na hagu gurin cire SIM card ne, SIM guda biyu, sannan kuma da memory card. A kasarta idan ka duba akwai gurin headphone, sannan kuma akwai gurin charger da earpiece. Idan ka lura a nan babu speaker a ƙarƙashin wannan waya. Ban san dai ko kuskure nake yi ba, amma dai babu speaker a ƙarƙashin wannan waya kamar yadda muka saba gani a sauran wayoyin Infinix. A gaban speaker wannan waya take, speaker ce ƙwaya ɗaya da aka ajiye ta a gaban wannan waya domin magance matsaloli da suke buƙata. Ban san ko me yasa suka yi wannan abun ba, amma speaker ɗaya ce a gaban wannan waya da ita za ka yi receiving na call a matsayin speaker da take sama, sannan kuma da ita za ka yi sauran abubuwa na wajen waƙa da sauransu. So a bayan wannan waya idan ka lura akwai sunan Infinix a sama kasan fingerprint kenan, sannan daga ƙarshe kuma a ƙasa za ka ga akwai gurin mana model na wayan kenan, Hot 9, da sauran branding na Infinix da suka rubuta a ƙasa wannan waya. Gefen nan gurin volume ne kawai da kuma power button da sauran abubuwa kamar haka. Kamar da kyamarorin yayi da aka kawo a 2020, wannan waya ita ma an mata tsarin kyamara kamar nasu. So kyamara da take na ƙasa nan a gurin ita ake kira da main camera wayar, 30 megapixel, sannan kuma kyamara farko QVGA kyamara ne da aka yi ma wayar domin samun hoto ta yi kyau aka sa wannan kyamara ɗin. So kyamara ba laifi, duk da dai bata da wani ƙarfi sosai, 13 megapixel ce, wato megapixel 13 kenan. So amma za ka yi aiki da ita. Misali idan ka dubi kuɗin wannan, akwai screen mai girma akan wannan waya kamar da ka kalla, duk da dai an yi mata irin kyamara da take zuwa a tsakiyar screen. So wannan screen na wannan waya tana zuwa ne a 6.8 inches, ma'ana inci 6.8, sannan kuma tana da resolution mai 720 by 1640 pixel. Sannan kuma idan ka dubi screen ɗin, ta cika ratio bodin waya ɗin da 80% za mu iya cewa. Idan ka duba gefe-gefen wayan, ma'ana bezels na wayan ɗin kenan, cikin wayar da rage kamar frame na wayar ba ta da yawa sosai. Abu na ƙarshe da zan faɗa akan wannan waya shine wannan waya idan batir kake nema, batir na tana da girman 6000 million power, million power 6,000 kenan. So wannan yana daga cikin manyan wayoyi da Infinix suka ma batir, sannan kuma a ƙananan kuɗi kamar yadda ka kalla wannan waya take da shi. So zaka ji daɗin aiki da wannan waya, sai dai idan ka duba akwai irin application da Infinix suke ɗorawa akan waya sai ta kawo maka notification. Wasu daga cikin application ɗin ma baka buƙatar su akan wayarka. Ban san kuma me yasa Infinix suke ɗora wa mutane wayansu application da ba sa buƙata akan wayarsa ba. Amma dai wayar tana da kyau, sannan kuma zaka ji daɗin aiki da ita, musamman idan ta zo ta ɓangaren batir ne. Sannan kuma kada ka sa mata application su yi yawa, ka sa mata lodi da yawa, sabili da RAM na wayar bata da yawa, sannan kuma phone storage nata ma bata da yawa. Amma dai da yake akwai gurin kara memory card, baka da damuwa, zaka iya sa memory card naka ko daga kan 1 gig har zuwa 128 gig wannan waya za ta ɗauka. Zaka ji daɗin aiki da wannan waya idan har kai za ka iya irin ayyuka ne kaɗan, kamar kana WhatsApp naka, kana ɗan browsing naka, ko ganin YouTube da sauran abubuwa kamar haka. Ina fatan bidiyon nan ta burge ka, sannan kuma idan har ta burge ka, bar mana alamar like, kai share nasu da 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.